Ko uku baya akwai maganar da daga nan majalisin na fara yin ta, kuma ta ci gaba da kewayawa a gari. Magana game da abin da ya shafi cewa wasu daga cikin shehunan ɗariƙa suna da kumfa ya kunu, ko wanda suka faɗa ko wanda aka faɗa musu. To a majalisai da dama na ƙaƙƙara wasu bayanai bayan wanda na fara a nan. La'alla kila waɗanda iya a nan muke haɗuwa da su ba za su ji ci gaban magana ba. To amma dai kila waɗanda suke bibiyar mata social media su kuma suna ganin abubuwan da suke ci gaba da faruwa. A magana ta da na yi ta ƙarshe-ƙarshe a majalisin Dala, karatun tafsiri, majalisin Imamu Ahmad, na yi ƙalubale ga 'yan uwa 'yan ɗariƙar Ƙadiriya su kawo min inda tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa yau aka samu wani malamin tafsiri, ko a cikin sahabbai ko tabi'ai ko wanda suka biye musu, ya ce wani yana iya yin amfani da kumfa ya kunu a matsayinsa na ɗan adam. Na ce wannan magana daga bakin sufaye aka fara jinta, babu ita a musulunci. To na yi tafiya shekaran jiya, ina tafiya sai nake cin karo da wani kilif a Facebook. An samu wani ɗalibin Ƙadiriya ya yi wata jarumta. Duk da Hausawa sun ce gudun da babu tsira, kwanciya ta fi shi. To amma dan kada ya ci gaba da ruɗar wasu, shi yasa zan dawo in kula shi. Dan ƙila shi ma ka cece shi, ka wayar masa da kai cikin abin da bai gane ba yake tsammanin ya gane. Ƙarfin halin da ya shi da ya tashi ma kawowa sai ya kawo min a zamanin Annabi Musa. Kaga ai ƙarfin hali, ni da nake neman zamanin Annabi Muhammadu, shi ya tsallaka har zamanin Annabi Musa, sai kawo kissar Samiri. Samiri shine kafirin da ya ɓatar da mutanen Annabi Musa. Shi ya yi musu ɗan maraƙi kuma ya ruɗe su da bauta masa. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Ubangiji zai karɓo Attaura, ya bar su da Annabi Haruna a matsayin magajin gari. Da aka Samiri ya ɓatar da Banu Isra'ilawa da yawa, suka rabu da Annabi Haruna suka dawo binsa. Ya ce da su: "Haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya." Wannan ɗan maraƙin shi ne Ubangijinku kuma shi ne Ubangijin Musa. Musa ma rafkanuwa ya tafi neman Allah a wani waje bayan gashi. To shi ne Annabi Musa lokacin da ya je bai san abin da ya faru a bayansa ba. Shi ne sai Allah yake tambayarsa: "Wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa? Me yasa kai gaggawa tahowa ka baro mutanenka ya kai Musa? Tarbiyyar su bata kai ka tafi ka bar su ba yanzu." Sai Annabi Musa ya ce: "Hum ula'i ala athari. Allah, na bar su akan gwadabe na. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na yo gaggawa zuwa wajenka ne dan ka yadda da ni, dan kar in makara akan kira na da kai, in zo maka akan lokaci, sannan kuma ka bani sako in koma musu da shi mu ci gaba da aiki." To sai Allah ya ce: "Fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri." To kai Musa, mun fitini mutanenka bayan ka, Samiri ya batar da su. To wannan yasa hankalin Annabi Musa ya tashi, ya dawo da sauri. Ko da ya zo kaga girman Attaura, amma Musa jifaye da ita da ya ga abin da Samiri yake yi. Wanda wannan fushin ne ya ɗebi Annabi Musa har ya shaƙi ɗan uwansa Haruna ya ja shi a ƙasa. To sannan Haruna ya koma ya nemi masa bayani dalla dalla, ga abin da suka yi, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ƙarfi na suka fi, ba abin da ban yi ba na in hana su su bauta wa ɗan maraƙi, amma na sun gagara. Innal qauma stada'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al a'da'a wa la taj'alni ma al qaumi adh-dhalimin. To bayan Annabi Musa ya ji uzurin ɗan uwansa Haruna ya ƙyale shi, sai ya dawo kan Samiri, shi kuma shugaban batattun. Sai ce: "Wa ma khatabuka ya Samiri? Me ya same ka kai Samiri, kai mun haka?" Qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Yace ai na ga abin da ba su gani ba ne. To me abin da ba su gani ba? Faqabadtu qabdatan min athari rasuli fanabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. To shine shi wannan bawan Allah hujjarsa akan Samiri ce.
Yanzu a taƙaice mun san waye Samiri. Ba mu ‘yan izala ba, Sawi a cikin Hashiyatu Sawi ala Jalalaini ya ce Samiri kafiri ne. Ya ce izil mar'u lam yukhlaq sa'idan min al-azal faqad khaba marbabba wa khaba mu'ammali fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aun mursal. Yace shi dai mutum in tun asali ba a yi shi mai arziki ba, mutumin kirki ba, to mai tarbiya sai dai ya sha wahalar banza. Sai ce ka kalli Musan da Jibrilu ya raine shi ya zama kafiri, amma Musan da Fir'auna ya raine shi shi kuma ya zama annabi. Abin da yake nufi da Musan da Jibrilu ya raina Samiri, domin a wata kissa Isra'iliya ta ƙarya an ce shi ma Samirin sunansa Musa. Kuma wai aka ce wai Allah ya tambayi mala'ikan mutuwa, na taɓa tura ka ɗaukar rai ka yi tausayi? Sai ce iya Allah, sau ɗaya ka taɓa tura ni ɗaukar rai na ji tausayi. Sai ce wa ka ji tausayi? Sai ce wani yaro da ka tura ni in ɗauko ran mahaifiyarsa a cikin dokar daji, ta yi naƙuda ta haife shi ba kowa a tare da ita, amma ka ce in je in ɗauko ran in bar shi shi a wajen. Ya ce to wannan ne na taɓa jin tausayi. To wai shi Samirin shi ne mahaifiyarsa ta yi naƙuda haihuwarsa a cikin daji, tana tafiya ba gida gaba ba gida baya, wai sai Allah ya sa a je a ɗauko ran mahaifiyar don ya nuna ƙudura. Aka je aka ɗauko ran mahaifiyar. To wai sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu ya ci gaba da rainansa. Suka ce wai nonon Jibrilu ma ya sha. To kaga wannan ya fi kama da wasan kwaikwayo irin na dama ɗin nan lokacin black and white ko?
Ba da lada.
To shi wannan Samirin shine Sawi ya ce Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun, Musan da Jibrilu ya raina ya zama kafiri. Ma'ana kaga Sawi da kansa ya tabbatar da Samiri menene? Kafiri ne. To amma shi wannan ba Allah da Samiri zai kafa hujja, Samiri ne hujjarsa. Ba abin mamaki ba ne ba, manyan sufaye da duniyar sufanci take cirewa hula suna kafa hujja da ayyukan kafirai akan ayyukansu. Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i mai Fususul Hikam, wanda shi ya fara kawo aƙidar kowa Allah, ko da yake malaminsa da ya gabace shi Hallaju, hujjarsa ta cewa komai Allah ne, ya ce Fir'auna ma da ya ce ni Allah ne gaskiya ya faɗa, Musa ne bai fahimta ba, domin shi Fir'auna yana da ilimin haƙiƙa, amma Annabi Musa ilimin shari'a ke gare shi. Da wannan duk malaman musulunci suka ce ya kafarta. To yau masu cewa kowa Allah ne, su a wajensu har Fir'auna ma, domin suka ce idan ka ce ana Allahu, to kan ka cika bakin kana cewa ana, zaka ce ni Allah ne, kana cewa ni kan ka karasa wai Allah yake shiga jikinka. To wannan kenan. A yau masu gina masallatai a makabarta, wanda su ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya su suka fi shahara da wannan aikin, cikin hujjojinsu fa akwai faɗin Allah a Suratul Kahfi, qala allazina galabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Waɗanda suka gano Ashabul Kahfi sai suka ce sai mun gina musu masallaci. To waɗanda suka gano Ashabul Kafin nan wai musulmi ne ko kafirai? Kafirai ne. Ka je ka ɗauki tafsirin Suyuɗi kaɗai Jalalaini, kana cewa qala allazina galabu ala amrihim, Suyuɗi ya ce ai al-kuffar. To amma yau a samu musulmi yana kafa hujja da ayyukan kafirai wai zai yi aiki akan haka, wanda Allah ta yake kar mu zama kamar su, kar mu kama da su, kar mu jibinci lamuran su, amma yau su ne hujjaka a addini. To a ƙyale waɗancan maganganu, share fage ne. Bari in kawo abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa kafin in bashi amsa guda biyu. Ya ce Ibn Kasir ya kawo cewa wai shi Samirin nan wai yauwa, to bari in fassara mana ayat kila dan mu fahimta. Shi Samirin abin da ya faru shine, shi Samiri yana cikin mutanen da Allah ya tseratar tare da Annabi Musa lokacin da za a dulmiyar da Fir'auna. To shi ma sai Allah ya buɗe masa ido dan wata jarrabawa da Allah yake nufi da al'umma Annabi Musa da ita, wanda shi kansa Annabi Musa ya faɗa inna ma hiya fitnatuka tudillu biha man tasha. Allah fitina ce kawai kai nufin ka batar da wasu daga cikin mutane da ita. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo zai nutsar da Fir'auna a cikin ruwa, a doki ya zo, ya zo akan doki. To shi Samirin shi kaɗai ne a cikin Banu Isra'ila ya ga mala'ika Jibril akan doki, kuma sai ya lura duk inda dokin mala'ika Jibril ya taka wajen in busasshiyar ƙasa ce, take sai ƙasa ɗanya ta fito.
Duk wani abu mara rai in dokin ya taka sai a ga ya tashi, saboda doki ne na ƙudura Allah ya turo shi da shi. To shi Samiri yana ganin haka, kan Jibril yana tafiya tinkis tinkis akan doki ya shiga ruwan ya sha kan Fir'auna, sai maza je inda dokin yake takawa sai ya danki ƙasar wajen. Shi Samirin shine abin da nassin Qur'ani ya faɗa, basurtu bima lam yabsuru bihi, na ga abin da su ba su gani ba. Faqabadtu qabdatan, sai na danki danka ɗaya, min asarin rasuli, ai min asari farasin rasuli, a gurbin shatin kafar dokin ɗan aike. Ɗan aike ana nufin mala'ika Jibrilu. To da yawan nan sai ya riƙe wannan ƙasar a matsayin kamar wani laƙani, yana shirin ya shari da ita. To wannan shine ta inda Samiri bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, su kuma banu Isra'ilawa yanzu sun riga sun tsira daga Fir'auna da mutanensa. To kun san mutane in dai sun rayu a waje ɗaya tare da juna, kuma rana tsaka ba notice aka zo aka rabu, to wani sai ya tafi da haƙƙin wani. Wani ka ci bashinsa baka biya shi ba, wani ka karɓi wani abunsa aro baka mayan masa ba. To mutanen Annabi Musa bayan an halakar da Fir'auna su an tseratar da su, sai suka dawo cikin hayyacinsu. Sai suke faɗa, wannan sai ya ce kaga ga zoben wancan da na ara, wannan ya ce ga cokalinsa, wannan ya ce ga kaza. To duk sai suka tara kayan aro da suka ara daga jama'ar Fir'auna wanda su yanzu an halakar. To shi Samiri da ya ga sun tara sai ce ku bani. Da ya karɓa sai je ya sa su a wuta, yayi ziga-zigi, suka narke suka zama ƙarfe. Sai ɗebi wannan ƙasar da ya ɗiba sai ya zuba a ciki. Haka nassin Qur'ani ya ce faqabattu qabdatan min asarir rasuli fanabastuha. Bayan ya ƙera ɗan maraƙin, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu quwa. Bayan yayi ga ɗan maraƙi sosai, amma na butun butumi na kayan kwalliyar iyalan Fir'auna, to sai ɗebi wannan ƙasar sai ya watsa masa, yana watsa masa sai ya zama ɗan maraƙin gaske, sai ya zama yana ihu yana kuka irin na ƴan maraƙai. To shine sai ya ce musu to ga Allahn ku nan. To wajen yin wannan aikin Ƙur'ani ya gaya mana ya Samiri yayi, ya dai ƙera ɗan maraƙi na butun butumi na kayan ado, ya kuma danki ƙasa yayi ne ya zuba. To amma bari ku ji cikin ruwayoyin da aka samu na Isra'iliyat, labaran banu Isra'ilawa Yahudawa abin da suka ce. Ibn Kasir ya ce qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya akhbarana Ali ibn al-Madini haddathana Yazid ibn Zura'in haddathana Ammaratu haddathana Ikrima anna Samiriya, haƙiƙa Samiri ɗin can ra'ar rasula ya ga mala'ika Jibril ɗan aiken Allah lokacin da ya zo halakar da Fir'auna. Fa ulqiya fi ru'ihi, sai aka kimsa masa a cikin kwakwalwarsa, annaka in akhadta min asari hadha al-farasi, in dai ka kamo ko ka ɗebo daga ƙasar sawun tafiyar wannan doki da mala'ika Jibril ya zo a kai, qabdatan danƙa ɗaya kaɗai, fa alqaitaha fi shay'in, ka watsa wa kowane irin abu, fa qulta lahu, kace da abun kun, ya kasance, fa kana, zai kasance. To wannan fa shi kansa Samirin ba fa shi ya faɗa ba, a kwakwalwarsa aka kimsa masa kun fa yakunu din. Misali in ma hakan ne, tare da cewa Qur'ani ba kun fa yakunu ya ce Samiri ya amfani da ita ba, me ya ce? Ya ɗiba ya watsa, amma ba a ce ya ce kun fa yakunu ba. To sai ya ce faqad da qabdatan min athari rasuli, sai ko ya ɗauki danƙa ɗaya ta gurbin dokin mala'ika Jibrilu, fa yabisat asabi'uhu al qabdati, take ‘yan yatsunsa sai suka ƙame sakamakon wannan damƙa da ya yi. Falamma zahaba Musa lil miqati, bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, wa kana banu Isra'ila qad ista'aru huliya ali fir'aun, su kuma banu Isra'ilawa sun ari kayan kwalliya na iyalan Fir'auna. Fa qala lahum as-Samiri, sai Samiri ya ce da su inna ma asabakum min ajli hadha al-huli, haƙiƙa abin da ya same ku ya same ku ne sakamakon wannan kayan kwalliya da suke hannunku na iyalan Fir'auna wanda suka mutu. Fa ajmi'uhu ko fajma'uhu, ku tattaro su. Fa jama'uhu, sai suka tattaro. Fa auqadu alaihi, sai suka kunna masa wuta. Fa zaba, sai ya narke. Fara'ahu Samiri, sai Samiri ya gani. Fa ulqiya fi ru'ihi, nan ma sai aka kimsa masa a kwakwalwarsa. Waye kimsa masa? Shedan. Annaka law qazabta hadhihi alqabda fi hadhihi, da a ce zaka jefa wannan ƙasa a cikin wannan narkakken kayan kwalliya da aka narka, fa qulta, kace kun, kasance, fa kana, zai kasance. Fa qazafa alqabdata, sai zuba wannan danka ta ƙasa da take hannunsa. Wa qala, kuma sai ce kun, Kasance fakana sai ya zamo ijilan ɗan maraƙi, jasadan mai jika-jika, lahu khuwarun, wanda yake da kuka irin na 'yan maraƙai. To wannan kalmomin su ne a cikin wannan riwaya, sannan su ne a cikin wannan littafi na biyu da ke hannuna, littafin tafsirin Ibn Jarir Tabari ne, tafsirul Tabari al-Jami'ul Bayan fi Ta'wil al-Qur'an. Wannan kuma tafsirul Qur'an al-Azim ne na Ibn Kathir. Ibn Jarir Tabari ya sake kawo makamanciyar wannan ruwaya, a ƙarshe sai ya ce fa kana lil bala'i wal fitna. Wannan abin da ya shi ya jawo banu Isra'ilawa bala'i da fitina. To na farko tukuna, shin ma aikin mutanen da suka gabace mu waɗanda musulmin ne ma, ko da annabawansu ne, hujja ce a gare mu? A babin ilimi akwai abin da ake kira da usulul fiqh shar'u man qablana, shari'ar wanda suka gabace mu. Shari'ar wanda suka gabace mu ba ta zamowa shari'a gare mu sai dai in ta dace da shari'ar mu. To in ta dace da shari'ar mu, ba ca ake yi tasu muka ɗauko ba, ca ake tawafuqu shar'i, shari'o'i sun dace a nan. Kamar da Allah ya tashi wajabta mana azumi sai ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta musu. Ba nasu ne ya jawo namu ya zama wajibi ba, namu daban nasu daban. Amma dai yadda nasu yake wajibi, mu ma namu wajibi, kuma kowa nasa daban. Ta yadda zaka gane bambanci, a shari'o'in da suka gabata an yi abubuwan da mu a yau ba a yi, bal Allah ma ya ce kar a yi. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummomin da suka gabace mu, mutum zai auri mace ya da ƙanwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a lokaci ɗaya a gida ɗaya. Amma Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf, kar ku sake haɗa ya da ƙanwa a lokaci guda su ku aure su tare, a daida an yi, amma yanzu kar a sake. Kuma Allah ya ba mu ka'ida gaban mu, ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Wannan yasa wata rana Sayyidina Umar fa ya ga ayoyin Alƙur'ani da suka yi kama da na Attaura a cikin Attaura. Attaura ce Sayyidina Umar ya gani, sai ga ayoyinta sun yi kama da wasu ayoyin Qur'ani. Domin ba ku manta ba, lokacin da muke tafsiri a nan mun sha faɗar cewa irin wannan hukuncin akwai shi a Attaura. Domin Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, yana nufin su ma Attaura haka yi. Akwai hukunce-hukuncen da yadda yawa na Qur'ani sun yi kama da na Attaura. To irin wannan Sayyidina Umar ya gani, sai ya taho a guje yana farin ciki, ya nuna wa manzon Allah, ya ce ka ga wasu ayoyi a cikin Attaura kaza kaza. Sai Annabi ransa ya ɓaci, ya canja fuska don ya nuna wa Umar kuskurensa. Al'umma ta ba ta kafa hujja da wani annabi ko da wata al'umma ba da ni ba. Sai manzo Allah ya ce da Umar, alam ati biha bayda naqiya, yanzu ban zo muku da shari'a da addini na gaskiya tarwai kamar rana a tsakiyar wuni ba? Sai ce law kana Musa hayyan, wallahi ko Musa ne yake da rai, lama wasi'ahu illa ittiba'i, ba abin da zai yau Allah ya karɓe shi sai ya bi ni. Kuma manzo Allah ya ce da Musa zai zo da Attaura, in zo da Qur'ani, ku banni da Qur'ani, ku bi Musa da Attaura, da ku da Musa a lahira wuta Allah zai sa ku. Saboda lokacin Attaura ya ƙare, zamanin Annabi Musa ya wuce. To wannan ma duk in mun ɗauka cewa Annabi Musa ne yayi wannan abin, to amma shi kansa wanda fa yayi abin ma kafiri ne, shi kansa Musa tsine masa yayi. Domin a ƙarshe cewa yayi fa inna laka mau'idan lan tukhlafa, abin da yasa zan ƙyale ka akwai wani alƙawari tsakaninmu ba zan saba ba, amma inna laka fil hayati an taqula la misas, daga yau Allah ya tsine maka ba dai ka sake zama cikin mutane ba. Tun daga nan Samiri ya bar cikin mutane ba a gaggawarsa ba. Duk inda mutane suka zo kusa da shi sai rinka la misasa, la misasa shine ai kar ku taɓa ni, kar ku taɓa ni. Allah ya jarabce shi da cutar ƙin mutane. Mutane suna ƙinsa, shi ma yana ƙin su. Saboda zamansa a cikin mutane ba alheri ba ne, sai Annabi Musa ya tsine masa dan ya fita daga cikin mutane. To amma yau abin mamaki, wani ne yake cewa wai Samiri ma ai ya ce kun fa yakunu. Kenan kai ma Samirin ne, shi ma shehun naka Samirin ne ke. Hujjarsa shine Samiri ya ce.
Ba da lada.
To sannan wannan kissoshin duk da malamai suka faɗa, in ma ya tabbata cewa hakan ya faru da Samiri, domin Qur'ani ya saba wa haka. Qur'ani bai faɗi wannan dogon labarin ba. Shi Qur'ani kawai cewa yayi basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari rasul fa nabastuha. Bai ce fa qala kun fayakun ba, bai ce fa ulqiya fi ru'ihi ba, bai ce kaza ba, bai ce kaza ba.
Ko da sanadin waɗannan ƙissoshi ya inganta a wajen waɗannan malamai da suka kawo, kaga dai Ibnu Jarir Ɗabari a ƙarshe sai ya ce fakana lil bala'i wal fitna, wannan abin sai ya zama bala'i da fitina. To kai yau bala'in da fitina kake so ka ci gaba da ɗorawa. To sannan a ƙa'ida ta ilimi, shi labarin Yahudawa abin da ake kira da suna Isra'iliyat iri uku ne a musulunci. Duk abin da aka ce ya faru a zamanin wani annabi daga cikin annabawan da suka gabace mu, to kai musulmi ɗayan uku za ka yi da wannan abu. Na farko, idan Ƙur'ani ya ce gaske ne, to ka gasgata. Ka gasgata ne ba don shi wannan labarin ba, sai don me? Ƙur'ani ya gasgata. Domin akwai labarai da yawa da Ƙur'ani ya bamu nasu, kuma su ma ba su canja labarin ba, yadda yake a wajensu haka yake a wajenmu. Abu na biyu, akwai labaran da aka jiyo daga wajen Yahudawa na abubuwan da suka faru a da can kafin haihuwar annabi, can farkon duniya, wanda Ƙur'ani ya ce ƙarya ne. To kai ma kai tsaye sai ka ce me? Ƙarya ne. Irin misalan wannan kamar a ce maka lokacin da Annabi Adamu yake aljanna, Iblis baya cikin aljanna. Waye ya shigo da Iblis aljanna? Tunda ai aljanna an ce ba a saba wa Allah a cikinta, to ya aka samu tantirin mai laifi, criminal, a cikin aljanna? Sai su ce wai mesa ce ta yi smogalin ɗinsa, mesa ce ta haɗiye shi, wai sai ta shigar da shi aljanna, ta je ta yi amansa a can, wai tun daga nan ne ma aka tsine mata, ita ba ta sara sai dai haɗiya. To kaga wannan labarin an samu a cikin littattafan Yahudawa da yawan malaman musulunci sukan kawo su a kisar Adamu da Iblis. To amma ne Isra'iliya ce, ƙarya ce, domin ta ci karo da abubuwa da yawa na Ƙur'ani, abubuwa da yawa na shika-shikan shari'ar musulunci. Cewa ane wa Allah su mogal, a hannun magana ce wacce ba ta yiwuwa a hankali. Ba wai Allah ba, gwamnati, serious gwamnati ba a yi mata smogal, ballantana ubangijin talikai. To amma za ka samu mutane sai su yarda da wannan. Daga nan ne sai a ce maka to in mesa ma ta yi smogalin ɗin sheɗan ta kai shi aljanna, to ya shehu wani ba zai saka aljihu shi ya kai ka ba? Shi fa jikan annabi ne, ita kuma mesa ce. To kaga irin wannan shiririta. To sannan labaran Yahudawa akwai na uku, shine wanda Qur'ani bai ce eh ba, bai ce a'a ba, to kai ma sai ka zira masa ido. To idan za mu ɗauki wannan ƙa'idoji da malamai suka faɗa a babin usulul fiqh dangane da abin da ya shafi Isra'iliyat, mu ɗabbaka akan wannan kisar, ko shakka babu ta ci karo da zahirin nassin Qur'ani. Qur'ani bai ce Samiri da kun fa yakunu ya aiki ba. Qur'ani ca yayi Samiri ya ce da bakinsa, ba gaya masa akai ba. Basurtu bima lam yabsuru bihi faqababtu qabdatan min atharir rasuli fanabastuha. Kuma ba Allah ne ya sa shi ba, sai ce wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka na ga dama duk abin da za a yi. To kai ma wa kadhalika sawwalat laka nafsuka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.